اللهم صل على محمد وآل محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ko muna yin ta'aziyya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ga manzon Allah, da Sayyida Fatima, da Amirul Mu'minin alaihi salam, Sayyidina Qa'id Sayyid Ali Khamenei, Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah, da dukkanin sauran muminai. Muna taya juna juyayi da ta'aziyya da wannan babbar musiba da ta faru da iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah maɗaukakin sarki ya wajabta soyayyansu da biyayyansu fiye da kowa a cikin rayuwanka gaba ɗaya. Kamar yadda muka sani cewa babu wata ƙadiyya da ba ta da hukunci a gurin Allah, kuma babu wani hadisa wacce ba ta da hukunci a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana babu wani abu wanda ba a san menene matsayin Allah a kansa ba. Wannan abun na so ne ko na ƙi, na yarda ne ko na rashin yarda. Shi isa ma dukkanin motsinka ga baki ɗaya a rayuwa bai halatta ka tsinci kanka kana aikata ɗaya daga cikin abubuwan shari'a ba, face sai ka san menene hukuncin shari'a akan wannan abun. Shari'a bata bakka ba har izuwa lokacin da zaka shiga banɗaki, balantane wannan babbar ƙadiyya. Wajibi ne duk duniyan nan kowa ya san menene Allah Maɗaukakin sarki yake nufi da ranar Ashura. Ba wata rana ce wacce take baƙuwa ba, ma'ana wani abu ne wanda ya faru a 10 ga watan Muharram. To wannan abin da ya faru menene? Sannan kuma da ya faru Allah Maɗaukakin sarki wanne irin duba yayi wa abin? Sannan kuma wanne irin duba manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yayi wa abin? Sannan kuma sauran bayin Allah fa. Shi isa wata rana wani bawan Allah, Imamu Aliyu Zainul Abidina, ya je kasuwa, sai suka haɗu da mutum. Sai mutumin ya je ya durƙusa ya gaishe shi, yake cewa ya kauni, yake cewa ya kauni ya bana Rasulallah, kaifa amsaita ya bana Rasulallah, yaya kauni, ma'ana ina wuni, barka da yamma ya ɗan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Imamu Zainul Abidin, wani abu da zai baka tausayi, sai yake cewa amsaina ka bani Isra'ila fi ali fir'auna yuzabbihuna abana'ahum wa yastahyuna nisa'ahum. Yake cewa mun wuni ko mun waye gari, mun wuni kamar bani Isra'ila a cikin ali fir'auna. Me bani Isra'ila suka fuskanta dangane da ali fir'auna shine yuzabbihuna abana'ahum wa yastahayuna nisa'ahum, shine ana yanka ƴaƴayensu maza sannan kuma ana raya matayensu. Sannan Imamu Zainul Abidin ne ya sake gaya wa mai wannan ruwaya ɗin, yake gaya masa yake cewa Larabawa sun wuni suna yin alfahari ga ajamawa, ma'ana Balarabe yana yi wa mutumin da ba Balarabe ba alfahari jin cewa shi Balarabe ne, bisa dogaro da abu ɗaya. Abu ɗaya ya dogara da shi, shi sa yake yi wa yake wanda ba Balarabe alfahari ba. Menene? Bi anna Muhammadan minhum.
Larabawa suna yin alfahari ga wanda ba Balarabe ba saboda manzon Allah yana cikinsu. Sannan a cikin Larabawan ma sai aka wuni cewa Ƙuraishawa suna yin alfahari, suna yi wa sauran Larabawa alfahari. Menene dalilin da yasa Ƙuraishawa suke wa sauran Larabawa alfahari? Shine saboda bi anna Muhammadan minhum, manzon Allah yana cikinsu. Wayancan umum suna yi wa duk wanda ba Balarabe ba. Su kuma a cikin Larabawan ma akwai khasawa, su ne menene? Su ne wayannan Ƙuraishawa ɗin, wanda Ƙuraishawa suna yin alfahari saboda manzon Allah yana cikinsu ne. Shi ne Imamu Sadi, Imamu Musa, Imamu Ali Zainal Abidin ne yake cewa mu kuma Ahlul Baiti alaihimus salam sai gashi amsaina ahlu baiti Muhammadin wa nahnu maksubuna mazlumuna maqhuruna maftununa mabturuna matrudun fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace amma kuma mu sai gashi mun waye gari an ƙwace mana haƙƙinmu, sannan kuma an zalunce mu, sannan kuma an yi galaba a kanmu, sannan kuma an kashe mu, sannan kuma an tsaraita mu, sannan kuma an wurganta mu. Ya ce mu haka muka waye gari ko muka tsinci kanmu. Wannan abin shi isa Imamu Zainal Abidin alaihi salam ya nuna wa mutane matsayinsa akan wannan. Menene matsayinsa? Kamar yadda aka ruwaito daga Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam, Imamu Zainul Abidina ya yi tsawon shekara 40 yana yin kuka. Kuma wani abu da zai baka tausayi shine kullum yana yin azumi ne, kuma kullum yana kwana yana yin sallah. A duk lokacin da ya azumi ya wayi gari ya kai azumi, aka kawo masa kayan abincinsa da ruwa da abin shansa, me yake cewa? Idan aka kawo masa a kayan abincinsa baya ci, baya ci, sai ya faɗi wa'annan kalmomin: Qatala ibn rasulillahi ja'ian, qatala ibn rasulillahi atshana, qatala ibn rasulillahi ja'ian, qatala ibn rasulillahi atshana. Haka yake faɗi. Ga abinci ga ruwa, amma Imamu Zainul Abidin ne yake cewa an kashe ɗan manzan Allah, mahaifinsa ne fa, amma anan sai bai danganta shi da dangantakar ɗa da uba ba, sai yake cewa, kaga bai ce an kashe babana yana jin kishirwa ba, an kashe babana yana jin yunwa, sai ya ce an kashe ɗan manzan Allah. Qatala ibn rasulillahi ja'ian, qatala ibn rasulillahi atashana. Haka yake faɗi, an kashe ɗan manzan Allah yana jin yunwa, an kashe ɗan manzan Allah yana jin kishirwa. Saboda haka nan ba zai gushe ba yana maimaitawa har sai ya jiƙe abincin da hawaye, har sai ya cakuɗa ruwan da hawayensa. Bai bar wannan abun ba har sai da ya bar duniyan nan. Duk sanda aka kawo Imamu Zainal Abidin na abinci, haka yake cewa, haka yake yi. Wata rana wanda ya ruwaito wannan ruwaya ɗin ya ce Imamu Zainul Abidina ya fita cikin sahara domin gabatar da ibada, ya yi sujjada a kan dutse. Kowa ya san dutse idan ranar sahara ta dake shi me yake yi. Ya ce da ya yi sujjada, ni kuma sai na je na tsaya a kansa, sai nake sauraron me yake faɗi a sujjadar. Ya ce wallahi ina jin shashsheƙarsa da kukansa yana faɗar wasu kalmomi. Ya ce wa'annan kalmomin da Imamu Zainal Abidin ne ya faɗa, iya abin da zan iya ƙirgawa na ƙirga ya faɗa kamar su 1000 sannan na gaji. Wayannan kalmomi ne yake faɗa lokacin da ya sujjada? Ya ce la ilaha illallah haqqan haqqa.
La ilaha illallah ta'budan wa riqa, la ilaha illallah imanan wa tasdiqa, la ilaha illallah haqqan haqqa, la ilaha illallah ta'budan wa riqa, la ilaha illallah imanan wa tasdiqa, la ilaha illallah imanan wa tasdiqa. Yace wallahi na ƙirga wannan, ni dai abin da na iya kirgawa na ƙirga guda 1000. Ya ce sannan sai ya ɗago kansa. Lokacin da Imam ya ɗago kansa, ya ce wallahi sai na ga da gemunsa da fuskarsa gabaki ɗaya ya cakuɗa da hawaye. Ya ce ya ɗan manzan Allah, ya maulaya, yaushe wannan baƙin cikin naka zai ƙare ne? Wannan kukan naka yaushe zai karanta? Imamu Zainal Abidin ne ke cewa da shi, kai canka, ka sani cewa inna Yaquba bin Ishaqa bin Ibrahim alaihi salam, ka sani cewa annabi Ishaqa, annabi Yaqub ɗan annabi Ishaqa ɗan annabi Ibrahim alaihi salam, annabi ne shi, ɗan annabi, ɗan annabi. Yake cewa kuma yana da ‘ya'ya 12. Ya ce amma Allah maɗaukakin sarki ya sa ɗaya daga cikin ‘ya'yansa ya samu gaiba. Gaiba fa ba mutuwa ba, ba barin duniya ba, ba kashewa ba. Yake cewa amma annabi Yaqub sai da kansa ya cika da furfura. Kan annabi Yaqub sai da ya cika da furfura saboda baƙin ciki da takaici, saboda bala'i. Sannan gadon bayansa ya karye, ya sunkuya, irin sunkuya wadda tsoho yake yi saboda baƙin ciki. Sannan kuma ganinsa ya tafi saboda tsananin kuka. Alhali kuma ɗansa hayyun fi darid duniya, alhali ɗansa yana raye a wannan duniyar, ɗansa yana nan. Ya ce amma wa ana ra'aitu abi wa akhi wa 17 min ahli baiti maktulin. Ya ce amma wallahi ni ina kallon babana da ɗan uwana da mutum 17 daga ahli baiti mu baki ɗayansu kasassu. Yaushe baƙin ciki na zai ƙare? Yaushe wannan kuka zai ƙare? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wajibi ne a tausaya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ranar Ashura ranar musiba ce a gurin Allah, ranar musiba ce a gurin manzon Allah, sannan ranar musiba ce a gurin dukkanin bayin Allah baki ɗaya. Menene ya faru? Kuma saboda me? Yaya aka yi ranar Ashura ta zama a'azamal ayyamul musiba? Yaya Allah ya ɗauke ta a matsayin ranar da tafi kowace ranar musiba? Saboda wata rana ce wadda an zo ƙarshe, babu iwazi, babu canji. Wani abu ne wanda yanzu zai faru amma babu canji a kansa. Dole da Allah da manzan Allah da kowa sai dai ya haƙura kawai ya kuka a wannan ranar, amma wannan abin zai faru. A baya an yi abubuwa da dama. Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabawa da yawa. Da ya aiko annabawa ɗin nan, a cikinsu sai ya ware guda biyar, ulul azmi minar rusuli. Shine Allah ya faɗa ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa bana Maryam wa akazna minhum mithaqan galiza. Wayannan annabawan guda biyar ulul azmi, dukkanin sirrin saƙon da Allah ya aiko na annabawa yana tattare da wayannan guda biyar ɗin. Duniya sai ta karɓi waɗannan, yanzu babu su. Babu annabi Nuhu, babu annabi Ibrahim, babu annabi Musa, babu annabi Isa. Daga ƙarshe sai ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da Allah ya sa waɗannan guda hudun suka tafi, sai Allah ya ƙara mai wa manzon Allah da wasu guda huɗu. Ko baka gane ba?
Sai Allah ya maye wa manzon Allah da wasu guda huɗu. Wa'annan guda hudun da wa da waye? Wa'annan guda hudun shine da Ali, da Fatima, da Hassan da Husaini a matsayin Nuhu da Ibrahim da Musa da Isa.
صلوات على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
To, wa'annan su ne ulul azami min al'a'imma. Kamar yadda Allah ya kawo ulul azami minar rusuli suka wuce wa annabi, kuma yana daga cikinsu guda huɗu manzon Allah a cikinsu. To waɗannan su ma sai aka kawo guda huɗu, manzon Allah kuma yana cikinsu. Irinsu su su kaɗai za a yi, idan suka tafi shi kenan babu. Bayan manzon Allah ya tafi, Imam Ali ya tafi, Sayyida Zahara ta tafi, Imam Hassan ya tafi. To yanzu idan fa Imamul Husaini alaihi salam ya tafi, yanzu me kake tsammani? Yanzu duniyan nan gabaki ɗaya ta rasa ulul azami min al'a'immati. Me kake tsammanin musibar za ta kasance? Kuma sannan shakali da kaifiya na tafiyar Imamul Husaini alaihi salam wani abu ne wanda yake hukuncin Ubangiji ne. Allah ya riga ya hukunta haka. Kamar yadda manzon Allah, Allah ya hukunta shine illatul ilal lil wujud, shine illar samuwar dukkanin halitta. Inda ba dan manzon Allah ba, to da Allah bai samar da dukkanin halitta baki ɗaya ba. Ba dan manzon Allah ba, to da Allah ba zai kowa ba. Saboda haka sai Allah ta'ala ya halicci manzon Allah. Sai ya zama la mahalata kawai sai an halicci manzon Allah, saboda in ba a halicci Annabi Muhammadu ba, za a halicci kowa ba. Kuma rahama ne shi ga kowa. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To haka nan Imamul Husaini, yana da kyau ka fahimci lamarin da kyau sosai yadda ya kamata. Shi Imamul Husaini shi ne illatul baqa'ul Islam, shi ne illar wanzuwar musulunci. In dai wannan abun bai faru ba, to musulunci ba zai wanzu ba. Saboda haka inda akwai wani abu wanda zai iya faruwa ba wannan ba, to da za a iya. To amma wannan abun ba ma so. Allah baya son a kashe Imamul Husaini, manzon Allah baya so, muminai ba sa so. To amma haka Allah ya kuma ya hukunta, kuma in ba hakan aka yi ba, abun ba zai yi ba. Saboda haka wa'asa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. A'a, duk ba a so kuma shine alkhairin. To yanzu ya za a yi kenan? Shi yasa Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha ta fassara nan gurin, ta fassara, mun sha karantawa, lokacin da Imamul Husaini yake gaya mata cewa ya ƴar uwata, kada ki bari shedan ya tafiyar miki da haƙurinki. Me ta gaya masa? Kar ki bari. Ya ce babana, kakana manzon Allah ya fi. Ya ce mahaifinmu Imam Ali alaihi salam ya fi mu. Sannan ɗan uwana Alhassan alaihi salam ya fi ni, kuma dukkaninsu sun tafi. To don me za ki bari shaiɗan ya tafiyar miki da haƙuri? Ta ce duk waɗannan abubuwan gaba ɗaya da ka faɗa na sani. Ta ce to amma ka sani cewa lokacin da kakana manzon Allah ya bar duniya, idan na ji kewa da juyayi na rabuwa da shi, sai na yi wa kaina wa'azi da cewa akwai mahaifinmu, sannan akwai Sayyida Zahara. Lokacin da mahaifiyarmu ta tafi, haka nake wa kaina wa'azi da babanmu. Sanda babanmu ya tafi, sai nake wa kaina wa'azi, ai ina da ƴan uwana guda biyu, da kai da Al-Husain, da kai da Alhassan alaihi salam. Lokacin da Imamul Hassan ya tafi, sai ya zama sai kai kaɗai. To idan ya zama Imamul Hassan alaihi salam ya tafi, idan ya zama yanzu kai ka tafi, To da wa zan yi wa kaina wa'azi? Wa zan ɗauko yanzu a duk duniyan nan sai in wa kaina wa'azi sai ya tsaya a matsayinka? Saboda haka sai ya zama ranar Ashura ta zama ita ce ranar musibar da ta fice kowace musiba. Wa dhalika anna ashabul kisa alladhi kanu akramal khalqi ala Allah ta'ala kanu kamsa. Wanzuwar ɗaya daga cikinsu kamar wanzuwar dukansu ne. Hakanan cire, wato tafiyar ɗaya daga cikinsu kamar tafiyar dukkaninsu ne. Shi sa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama bai rufe kowa ba, bai rufe wa kowa ba. Ashabul kisa sun tafi gabaki ɗayansu, kuma yanzu an rasa. Yanzu kenan sai Imamu Zainul Abidina. Shi kuma Imamu Zainul Abidina gado yayi, ya gaji dukkanin abin da ya gada ne daga mahaifinsa, amma kai tsaye ba su taɓa haɗa ido da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu wata hujja wadda wannan hujjar ta ji ta gani daga manzon Allah, duniya ta rasa ta, babu ita. To tunda haka ne, wannan ranar ba a taɓa samun wata rana wadda aka samu irin wannan musibar ba. Shi sa ma manzon Allah bai rufe ba, ya faɗa. Hatta Sayyida Zahara ya gaya mata, ya faɗa mata, ya gaya mata dukkanin abin da zai faru, wane irin mataki ta ɗauka lokacin da manzon Allah ya gaya mata wannan. Saboda haka Sayyida Zahara Fatima ta yi kuka buka'an shadida, ta yi kuka mai yawa, ta yi kuka mai yawa. Kuma lokacin da ta yi kukan ta ce, ya Rasulallah, wannan abin da ka gaya min yaushe zai kasance? Yaushe za a yi wannan abin? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, ya ke ‘yata, wannan abin zai faru ne a wani irin zamani wanda ba na nan, ba kya nan, albaya. Wannan sai ya sake dawo da Sayyida Fatima sabuwar magana, hankalinta ya tashi, ta ce, ya Rasulallahi, to idan ba na nan, ba ka nan, to wa za a samu a duniyan nan wanda zai wa Alhussaini kuka kuma? Wa za a samu wanda zai yi wa Alhussaini kuka, salamullahi alaihi? Wa za a samu kuma wanda zai yi masa kuka, ya Rasulallah? Yake cewa wallahi, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, ya Fatima, inna nisaa ummati yabkuna ala nisa'i ahli baiti. Yace haƙiƙa matan muminai na al'ummata za su dinga yin kuka akan matan iyalina da suka yi shahada. Hakanan mazaje na muminai za su yi kuka akan mazajen da suka sadaukar da rayuwarsu a kaina. Za su dinga jaddada wannan azaɗin lokaci bayan lokaci, zamani bayan zamani a cikin kowace shekara. Kuma idan Allah ya tsayar da alƙiyama, za mu cece su. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, ya Fatima, ki sani cewa babu wata rai, babu wata idanuwa, dukkanin idan da ka sani, babu wata ido da ba za ta yi kuka a ranar alkiyama ba. Ya ce wallahi sai idan da ta yi kuka akan musibar Imamul Husaini alaihi salatu wassalam. Babu wata ido da ba za ta yi kuka ba in ba idan da ta yi kuka akan al'imamul Husaini alaihi salam ba. Shi isa hatta annabawa Allah ya sanar da su me ya faru da Imamul Husaini, saboda wannan wata hadisa ce wadda kowa ya samu matsaya a kanta. Annabi Ibrahim, Allah ya sanar da shi ilimi na taurari. Allah ya sanar da shi wannan ayar da Allah ta'ala ke cewa, fa nazara nazratan fin nujum fa qala inni saqim. Ai abinda malaman tafsiri suka ce, ai hasiba, yayi hisabi ne a cikin al'amarin taurari. Saboda haka sai Allah ya sanar da shi abinda za a yi wa Al-Husaini alaihi salam. Sai Allah ya sanar da shi, shi ne ya ce faƙala inni saqim, ba ni da lafiya. Kuma tun da ya ce ba ni da wannan lafiyar, ba a taɓa jin wata rana kuma da ya ce yanzu ina da lafiya ba. Tun da Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah maɗaukakin sarki ya sanar da shi, ya yi wannan, Allah ta'ala ya sanar da shi abin da ya faru da Imamul Husaini, ya ce inni saqim.
To aka ce har ya bar duniya babu ranar da ya taɓa cewa mutane kuma yanzu inni sahihu, ina da lafiya. Wannan fa shine matsayin salihan bayi akan wannan abin. Kai kuma wanne ne matsayinka a kai? Menene matsayinka? Kuma dole ka koma cikin Alƙur'ani sai a gaya maka su wane ne ahlul baiti, su wane ne a'imma alaihimus salam. Su ne suke sanar da kai Alƙur'ani. Idan Alƙur'ani ya tashi zai yi maka darasi, sai ya zo ya ce da kai kaf ha ya ain sad, sai ya ƙyale ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wani hadisi ya ce ana zikir wal a'imma ahlu zikir. Haka manzon Allah ya ce ni ne zikir, a'immatul athhar kuma su ne ahlul zikir. Da Allah ya ce fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Waɗancan da muke magana a kansu, waɗannan ahlal zikir ɗin, to su ne suka cancanta su gaya maka Alƙur'ani me ake nufi a guri kaza, tunda ba a fassara Alƙur'ani da ra'ayi. Me Allah yake nufi, me aka ce a nan, me kuma ake so a gane a nan. Wayancan guda biyar ɗin da muke ta magana a kansu, ai Allah maɗaukacin sarki ya yi ila'insu ga Annabi Zakariya. Lokacin da ya gansu, sai Allah ta'ala yake tambayar Annabi Zakariya, yake roƙon Allah ya sanar da su, ya sanar da shi su. Allah subhanahu wata'ala ya aiko mala'ika Jibril ya sanar da su da Muhammad da Ali da Fatima da Hassan da Hussein.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya ce daga lokacin da aka sanar da shi su, duk lokacin da ya ambaci guda huɗu a cikinsu, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tafiyar da kowane irin baƙin ciki da damuwa a tattare da shi. Amma idan aka ambaci na biyar, ya ce kawai sai in ji hawaye yana ta zuba a cikin idanuwana, sai in ji baƙin ciki ya dame ni, sai in ji na shiga damuwa. Saboda haka sai Allah tabaraka wa ta'ala ya karanta masa me ake nufi da wannan kissa ɗin, kamar yadda aka kawo a wannan ruwaya ɗin. Yake cewa wannan kafin ɗin, ya ce fal kafu ismu Karbala. Ya ce abin da wannan kaf ɗin take nufi shine isim ne, suna ne na wani maudu'i, wani guri da ake ce masa Karbala. Me aka yi to a gurin? Tambaya ta farko. Sai ya kawo ha'un. Me wannan ha'un ɗin take nufi shine halakar da iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wane ne zai halakar da su? Sai ya kawo ya'un, ya ce wal ya'u yana nufin Yazidu, wa huwa zalimul Husaini alaihi salam. Yana nufin Yazidu wanda ya zalunci Imamul Husaini alaihi salam. Yake cewa wal ainu, ishi kuma wannan ainun ɗin fa yana nufin adashu, tsananin kishirwa. Wacce irin kishirwa ce wacce ake misalta ta da hayaki wanda yake tashi tsakanin sama da ƙasa? Ita ce wannan kishirwar. Wannan kishirwar ta Imamul Husaini a ko'ina in za a yi maganarsa sai an yi ambatanta. Wacce iri ce ne haka wanda ake misalta ta da cewa kishirwa ce wacce take tashi kamar hayaki? To ya aka yi? Sai ya kawo sadun, ma'ana sabaru. Al'imamul Hussein alaihi salam ya yi haƙuri, ya yi haƙuri akan wannan kishirwa ɗin, ya yi haƙuri. Wannan ana gaya wa Annabi Zakariya. Lokacin da aka sanar da Annabi Zakariya tafsirin wannan nukuɗa ɗin, falamma sami abi zalika Zakariya, lokacin da Annabi Zakariya ya ji wannan, sai ya zama wannan mataki ya ɗauka a matsayinsa na salihin bawa. Wannan mataki ya ɗauka? Sai bai fito daga masallacin ba. Sai ya zama bai fito ba, bai fito daga masallaci ba har tsawon kwana 3. Tsawon kwana 3 bai fito daga masallaci ba Annabi Zakariya. Matakin da ya ɗauka kenan a matsayinsa na salihin bawa. Kuma ya hana kowa ya zo gurinsa, ya hana kowa ya zo gurinsa.
Ya shigo gurinsa, ba abin da yake in ba kuka ba, ba abin da yake yi in ba kuka ba. To a nan gurin, ‘yan uwa, akwai darasi da ya kamata mu kalla shi kansa akan Annabi Zakariya ɗin nan. Ai kaga Annabi Zakariya lokacin da ya yi addu'a Allah ya bashi ɗa, ai kaga tsoho ne ko? Tsoho ne ko? To tambayar shi ne, me yasa Annabi Zakariya tuntun yana da ƙarfi kuma yana ganin ba shi da ɗa bai yi addu'a ya samu ɗan ba, sai yanzu lokaci guda fuji'atan yana dattijo kuma zai ce a bashi ɗa? Ya kamata ka yi wannan nazarin. To kaga wannan hadisa ɗin ce ta faru, wannan abin ne ya faru, cewar an sanar da shi ga abin da za a yi wa ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka bayan an sanar da shi ne, shi Annabi Zakariya tun ya ɗauki hukuncin da Allah ya yi bai da ɗa. Amma da aka zo wannan nukuɗar da Allah ta'ala ya sanar da shi ga abin da za a yi wa ɗan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kaga amsar za ta ƙara tabbatar maka da wannan cewa me isa Annabi Zakariya tun yana matashi bai tun a lokacin yana jin cewar zai iya haihuwa bai ce a bashi ɗa ba, sai sama ta ka. To wannan abin ne ya faru. Saboda haka hunalika da'a Zakariya rabba, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Yanzu Annabi Zakariya yayi addu'a Allah ya bashi ɗa. To abin da ya faru bayan an amsa masa, shi ma fa amsa ne kawai, sai gashi Allah ya aiko mala'ika, ya Zakariya. Yana da kyau mu fahimci nan gun sosai. Annabi Zakariya fa shi ya addu'a ya ce a bashi ɗa sakamakon wannan abin da ya faru. To idan ma baka fahimci wannan na farkon ba, to abin da ya faru bayan amsa masan zai baka amsar ya ƙara tabbatar maka da wannan nukuɗar ake nufi. Ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya. Kaga karewar amsawa ma kenan. An baka ɗa, sunansa Yahaya ma, sunansa Annabi Yahaya. Kaga an ma amsa, ba wani maganar kai tsoho ne kaza, kawai an baka ɗa, yanzu har ma an raɗa masa suna. To abin da Annabi Zakariya kuma ya fara yi zai ƙara tabbatar maka da cewar fa Annabi Zakariya yana da masaniya da abin da yake faruwa. Ya roƙi Ubangiji bayan ya ga wannan abin da ya faru, kafin ya wannan addu'ar, sai da ya ga abin da ya faru da Imamul Husaini, ya ce, ya Allah, ina roƙonka. Addu'ar da ya ta roƙon ɗan fa nake faɗa. Ya ce, ya Allah, ina roƙonka da ka ban ɗa. Idan ka ban ɗan kuma, ka jarrabe ni da sansa. Haka ya ce, idan ka bani, ka jarrabe ni da sansa. Idan ka jarrabe ni da sansa kuma, sannan ka ƙaddara masa abin da aka yi wa ɗan masoyinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaga a bisa wannan sharaɗin Annabi Zakariya yayi wannan addu'ar a bashi ɗa ko? Ya san wannan sharaɗin sai da wannan bayanin ko? To lokaci guda kuma sai kawai mala'ika ya zo ya ce, ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min qablu samiya. Sai kawai Annabi Zakariya ya shiga wani yanayi kuma. Kai ba kai addu'a, sai ce, anna yakunu li gulamun ko wa qad balagani al-kibaru. Kai ba ka ce a baka ko? Saboda ya san me zai faru ne, ya san me ya roƙa. Yaushe za a bani ɗa? Gashi na tsufa. Wa qad balagani al-kibaru wa imra'ati aqir. Matata ma tsohuwa ce, ya za a bani ɗa? Wancan abin ne yake dukansa, ya san ga abin da zai faru fa, ya san ga abin da zai faru. Allah ya ce, qala kazalika qala rabbuka huwa alayya hayyin wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Wannan abin kawai haka yake. Annabi Zakariya ya yi yanayin da zai, inda son samu ne a janye, inda son samu ne a janye. Saboda me? Saboda shi ya san sharaɗin da ya gaya wa Allah na a bashi faɗan. Haba, haba, Ya za ka iya kwatanta Annabi Muhammad da sauran kowanne mutum? Kullum fa abin da manzon Allah yake faɗa, na yadda da hukuncin nan da Allah yi. Imam Ali na yadda, Sayyida Zahara na yadda, amma Annabi Zakariya fa kana kallo. Ce to rabbi ja'al li aya, to a sa mun wata alama da zan gane. Duk wata hanyoyi ne na daɗa ɗan jan lokaci wajen samun ɗan. Haka Allah ya ƙaddara aka zo Annabi Yahaya, kowa ya san abin da ya faru da shi. Shi ma hatta shakalin zuwan Annabi Yahaya irin shakalin zuwan al-Imamul Husaini ne. Imamul Husaini watansa 6 a duniya, a ciki kai aka haife shi. Haka Annabi Zakariya shi ma, Annabi Yahaya shi ma watansa 6 tun daga ɗaukar cikinsa, ka gane ko, da haihuwarsa duk iri ɗaya. Haka aka yi cikin fa, ba fa tare da Annabi Yahaya yana so ba ne. Kamar yadda shi ma Imamul Husaini wa hamluhu, abin nan, wa hamluhu, inda Allah ta'ala ke faɗa da cikin nasa kurhan wa wada'atu karha, da ɗaukan nasa da haihuwar tasa duk ana cikin wani yanayi, an san abin da zai faru da wannan, saboda wata hadisa ce wata ba za ta iya karɓar canji ba. Sai Imamul Husaini ya zama fansar Annabi Nuhu lokacin da Allah ya tsiratar da shi daga nitsewa. Imamul Husaini sai ya zama wannan hadisa ɗin ta fara aiki tun kan ta zo, kuma ta ci gaba da aiki bayan ta zo. Imamul Husaini ne sirrin ƙulna ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Imamul Husaini shine sirrin falamma aslama wa tallahu wa nadaina an ya Ibrahim qad sadaqata ruqya inna kadhalika najzil muhsinin. Sai Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Duk wa'annan abubuwan sun zo faruwa, Allah ya canja saboda za su karɓi canjawa. Da aka hura wuta aka jefa Annabi Ibrahim, me Allah ya ce? Ƙulna ya na rukuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Musibar za ta iya karɓar canji, za ta iya karɓa, kawai sai wutar ta zama sanyi mai aminci. Amma me isa aka sari Imamul Husaini ta kama? Ba za ta karɓi canji ba, haka za a yi haƙuri. Me isa lokacin da Annabi Ibrahim ya ce ya bun inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, ya ce ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ka aikata abin da aka umarce ka. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauki wuƙa zai yanka ɗansa Annabi Ismail, sai Allah ya faɗa ko wa fadainahu bi dhibhin azim. Wasu tafasir suna cewa wannan ragon da Habila ya kurbani da shi aka ɗauke shi sama, shi aka dawo da shi ya zama fansa. Amma kuma sai Allah ya yi bayani ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi da wani abin girma, wani abin yanka mai girma. Yanzu kenan rago zai zama a'azamu min Ismail, alhali kuma Alƙur'ani baligi ne shi, ba wanda ya fi Alƙur'ani balaga. Ai kaga sai Alƙur'ani ya ce sai muka fanshe shi, sai a faɗi wani abu akasin girma, sai a faɗi wani akasin girma, sai a ƙasƙantar da shi. Amma sai aka ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi da abin yanka mai girma, ma'ana a'azamu min Isma'il. Ne wannan kenan yanzu shi wannan yankan dai yana nan sai an yi shi, kuma haka Allah ya kaddara. Tunda haka ne sai ya zama Al'imamul Husaini shine wani mutum ƙwaya ɗaya rak wanda ba a taɓa yin irinsa ba kawai. Kamar yadda manzon Allah ya zama illatul wujud, illa dalilin samar da samuwa baki ɗaya, to haka Imamul Husaini ya zama illatul baqa'ul Islam, shi ne illa wato sabab na wanzuwar musulunci baki ɗaya. Wannan abin da yi shi ne sababin wanzuwar musulunci. Inda bai yi ba, To da musulunci bai tabbata ba. هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة، هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة. يا محمد يا علي يا بتولا يا.
يا محمد
يا علي يا بتولا يا. هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة، هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة. يا إمام حسن إمام حسين يا.
يا
إمام حسن إمام حسين يا. هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة، هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة. يا علي أكبر، يا علي أصغر، يا.
يا علي
أكبر، يا علي أصغر،
يا.
هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة، منا الذل، هيهات منا الذلة.
هيهات
يا زينب يا سكينة، يا سكينة يا.
يا زينب يا
سكينة، يا سكينة يا. يا زينب يا سكينة، يا سكينة يا.
يا
زينب يا سكينة، يا سكينة يا. هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة،
هيهات
منا الذل، هيهات منا الذلة. يا سكينة يا رقية، يا رقية يا.
يا
سكينة يا رقية، يا رقية يا. يا سكينة يا رقية، يا رقية يا.
يا
سكينة يا رقية، يا رقية يا. هيهات منا الذل، هيهات منا الذلة، منا الذل، هيهات منا.
هيهات
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وآل محمد.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام على الحسين، السلام على علي بن الحسين، السلام على أولاد الحسين، السلام على أصحاب الحسين. سلام الله مني عليكم أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعله وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه إمام المهدي من آل محمد عليهم الصلاة والسلام. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To da farko muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu, ya sanya mu daga cikin waɗanda muka ga wannan shekara a daidai irin wannan lokaci wanda duniyar musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa sukan gudanar da zamammaki irin waɗannan domin gabatar da wato jaje da ta'aziyya ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha da Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam da Imam Hassan da sauran a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam a bisa wannan waƙi'a ta wato Ashura.
Wadda ta faru a shekara ta 61 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda waɗansu makiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka ritsa da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ƙarƙashin jagoranci Imam Ali, Imam Hussein alaihi salam, suka kashe su, suka ribace mata daga cikinsu, sannan suka tsire kawukan maza daga cikinsu a jikin masu. Babu shakka muna taya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, da Imamu Ali alaihi salam, da Imamu Hassan alaihi salam, da dukkanin a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, da shugaban musulmin duniya mabiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na wannan lokaci, wato shine Maulana Sayyid Qa'id Ali Khamenei, Allah ta'ala ya kara masa lafiya, da jagoran mu, wato sanadin mu zuwa ga Allah subhanahu wataala, Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaki, Allah ta'ala ya kara bashi kariya da lafiya dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna taya su jaje da ta'aziyya da juyayi na wannan waƙiya da ta faru a shekara ta 61 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda aka sani, mu ma 'yan uwa musulmi almajiran Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullahu na wannan gari, ba mukan yi ƙasa a gwiwa ba idan wannan lokacin ya juyo wajen kasancewa daga cikin waɗanda suke amsawa da umarnin ɗaya daga cikin a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam cewa ahyu amrana rahimallahu man ahya amrana, cewa ku raya al'amuran, Allah ta'ala ya ji kan waɗanda suka raya al'amuran. To ma mukan kasance a cikin wato jerin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka gabatar da irin wannan zama na jaje da ta'aziyya, wanda ana gabatar da shi a garuruwa la tu'addu wa la tuhsa a faɗin wannan ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. Saboda haka yau gashi Allah ta'ala ya kawo mu rana ta farko wanda muka yi zama a cikinta, wanda kuma alhamdulillahi a kowace rana da muka yi zama a wannan muhalli akan ɗauki wani muhimmin maudu'i wanda za a wajahar da wato karatu a kanta, wadda a wannan ranar ana magana ne akan matsayin wannan wato waƙi'a ta Ashura a gurin Allah subhanahu wata'ala da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma salihai managartan bayi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zababban Allah. To alhamdulillahi, a yau mun ji irin karatun da aka yi mana dangane da abin da ya shafi matsayin Allah subhanahu wata'ala. Mun ji irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya sanya ita wannan waƙi'a ta Ashura, wato babu makawa cewa sai ta faru. Saboda me? Saboda a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari irin yadda da yake shi Alƙur'ani wato ba yakan yi magana ne ƙarar misali da kaji. Akwai ayoyin da Allah subhanahu wataala yakan yi magana akan waɗansu abubuwa, amma sai ka tambayi ahlul zikir, kamar yadda aka yi mana a nan cewa fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. An gane? Yanzu kamar misali wannan aya din ta farkon Suratul Maryam, Suratul Maryam, an gane, wayannan wato ainihin harufan da aka kawo guda biyar na farko na wannan aya din ta farko a cikin Suratul Maryam, an gaya mana fassara da kuma ma'anonin abin da kowanne harafi yake nufi a cikinsa. Kuma kai kana ji ka san eh lalle akwai hikima a cikin wannan ɓoye abin da yake cikin wannan ma'anar wayannan harufa ne. Saboda me? Saboda sai mai hankali ne yake yin ta'ammuli da kuma nazari ya gane hakikanin abin da yake nufi a cikin al'amarin wato iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka sani, kamar sati 2 kenan yau, yau Litinin, muka zauna a wannan muhalli din domin raya munasaba ta farin ciki akan abin da shafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato ita ce ta Gadir, wato ranar da Allah subhanahu ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nasabta Imam Ali alaihi salam a matsayin wasiyinsa kuma halifansa a bayansa.
An fahimta? Idan muka duba za mu cewa lokacin da mala'ika Jibril yake ta zuwa yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa yayi wannan aiki din, yayi wannan aiki din, manzon Allah yana kaucewa cewa shi zai yi wannan aiki din. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya riga ya gama sani sarai mutanen da yake rayuwa a cikin su, cewa ba lallai ne su iya karɓa ko kuma su iya tahammulin abin da zai faɗa musu ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kaucewa, yana so ya kasance Allah subhanahu ta'ala ya yi wannan aiki ta hanyar saukar da aya a cikin Alƙur'ani mai girma. To amma saboda hikimar Allah subhanahu ta'ala da kuma shi addini jarrabawa ne, dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake so ya yi wannan aiki din. To sai ya zama ƙarshe dai har sai da aka ke mubalaga, mala'ika Jibril a ƙarshe zo yake cewa da manzan Allah, balligh ma unzila ilayka min rabbik, wato ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Wa in lam taf'al, idan baka aikata, fa ma ballagta risalata, idan baka aikata ba to kaman wannan saƙon da aka shekara 23 ana saukar maka, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina, to kama ma baka isar da shi ba. A ƙarshe tun da Allah subhanahu ta'ala ya san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake nufi na ƙoƙarin kaucewa cewa shi zai isar da wannan saƙon ko kuma shi zai yi wannan aiki din, sai Allah ke cewa wallahu ya'smuka minan nas, Allah ta'ala zai kiyaye ka daga cutarwa dukkan mutane. In fahimta? To sai zama mun ga abubuwan da suka faru a wannan rana ta Gadir. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi taro, gagarumin taro, ya sauke wannan nauyin, ya isar da wannan saƙon ta hanyar yin wata doguwar huɗuba wadda ya sauke komai da komai. Ƙarshe ya ɗora wa al'ummar da ya sarwa da wannan saƙon kusa, ya ce hal ballagtu? Suka ce bala ya rasulullah. Ya ce shin na isar? Su kuma suka ce eh, ka isar ya manzon Allah. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa sau uku, su kuma suna ce eh, tabbas ka isar, suka zama shaida. Sai manzon Allah ke cewa to Allah ka shaida. Allah ya zama shaida akan shaida waɗanda ya sai da wannan sako din. To amma me ya faru tun bayan wato gama wannan al'amarin na Gadir? Me ya faru? Me ya biyo baya? Abubuwan da suka ringa biyowa baya sun nuna irin dama abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake jin su, yake yin ɗarɗar akan cewa ya zama shi ne zai isar da wannan abu. Ya isa mu ishara a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake shimfiɗarsa ta jinyar ƙarshe, wacce a cikinta ne ya wafati. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ku kawo mini takarda da abin rubutu, rubuta muku abin da idan kuka yi riko da shi ba za ku bata ba ila yawmul qiyamati. An kawo? Ba kawo ba. Ƙarshe ma wa'an suka ringa faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam waɗansu miyagun maganganu tun manzon Allah yana rayu. An fahimta? To babu shakka tun a wannan lokacin ne aka dasa wannan a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kenan. Tun a wannan lokacin ne aka dasa wannan lamarin na waƙe a Karbala na ranar Ashura. Sai ya zama ƙarshe dai ba a kawo abin da manzon Allah ya ce a kawo ɗin ba. Manzon Allah ya wafati tare da korar waɗanda ya ce su kawo ɗin suka ƙi kawowa ɗin, wanda tun a wannan lokacin inda wato ainihin sun yi tunani, sun tsawaita nazari da tunani, to tun a lokacin sun san sun bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda me? Saboda ai manzon Allah, ai Allah ta'ala ya bashi shaida akan cewa ma yantiqu anil hawa, ko ba ka ba, in huwa illa wahayi yuha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya yin magana bisa son zuciyarsa, ko manzon Allah ma'asumi ne a kowane lokaci. Babu wata rashin lafiya da za ta sa manzon Allah ya yi magana out of sense, wato ba cikin hayyacinsa ba. Sau da haka amma ƙarshe abin da ya faru ya zo ya faru, sai ya zama tun daga wannan lokacin aka ɗiga ɗan baɗin abin da ya faru. To ƙarshe idan mun duba za mu ga Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labarin cewa daman wannan abin zai faru ta hanyar jarraba Annabi Ibrahim alaihi salam.
Da bayan Annabi Ibrahim ya daɗe bai samu haihuwa ba, bai samu ɗa ba, sai Allah subhanahu wataala kuma ya bashi ɗan. Da ya bashi ɗan kuma ƙwaya ɗayan nan, sai Allah subhanahu wataala ya umarce shi da cewa ya yanka shi. Shi Annabi Ibrahim ya amsa wannan umarnin na Allah subhanahu wataala, ya kuma kirawo ɗan nasa da za a aiwatar da wannan umarnin a kansa, ya ce, to ka ji abin da Allah ya umarce ni a kanka, ya me ka gani? Sai shi kuma ɗan shi ma ya sallama wa Allah, ya sallama wa mahaifinsa, ya ce, ya babana, ka aikata abin da aka umarce ka, insha Allah za ka same ni daga cikin masu. Babu shakka Annabi Ibrahim alaihi salam ya himmata ka'in da na'in wajen aiwatar da umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala, saboda tsantsar sallama, tsantsar miƙa wuya. Shi ma Annabi Ismail ya yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mahaifinsa ya aiwatar a kansa saboda tsantsar sallama da tsantsar biyayya. To amma ƙarshe da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama, kamar yadda ina so karkare mana ne da yadda wata ƙadiyya din a gurin Allah subhanahu wa ta'ala tana iya karɓar canji, amma wata ba ta karɓar canji. Sai ya zama Allah subhanahu wa ta'ala sai ya canja wannan al'amari. Allah ta'ala ya karɓi ƙurbanin Annabi Ibrahim, ya karɓi ƙurbanin Annabi Ismail na wannan tsantsan sallamawa da suka yi masa akan umarnin da ya ba su. An fahimta? Sai Allah subhanahu ta'ala ya sanya ba Annabi Ibrahim din a Ismail din aka yanka ba, sai Allah ta'ala ya kawo wani rago, Annabi Ibrahim yanka shi. To amma wannan kaman me zan ce, ramzi ne zuwa ga wannan al'amari din na waƙiyar Ashura, wanda Allah subhanahu ta'ala ba mu labari a cikin Alkur'ani mai girma, wadda ayar yanzu bala ta iya kake cewa wa fadainahu bi zibhin azim. Sai muka fanshe shi. Aka fanshi wa? Annabi Ismail, ko ba ka ba? Da me? Da me? Da rago, da Imamu Husaini, ko ba ka ba? Imamu Husaini. Sai Allah subhanahu ta'ala ya sanya tun wannan fansar da za a yi wa Annabi Ismail, ashe da Imam Husaini za a fanshe shi. Sai aka yi zama Imam Husaini tun sare lokacin da Imam Husaini zai baro Madina ya tafiya zuwa inda zai samu wannan babban rabo na shahada, ya sani sare cewa ga abin da zai same shi. Kuma bilhassali ma tarihi ya zuwa kan cewa mutane da yawa sun ta yin yadda za su hana shi zuwa gurin da abin zai faru da zai faru ya faru. To amma Imam Hussein ya riga ya sani cewa babu makawa wannan abin sai ya faru da shi, ya sallama zuwa ga wato kudurar Allah, ya sallama zuwa ga wato abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya hukunta masa, ya zama kuma shi ne ya wato ainihin fanshi wannan addini na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da rayuwarsa mai tsananin tsada da albarka. Ya zama wannan addini din ya kawo har zuwa yanzu, ta yadda inda ba dan misali Imam Husaini ya sallamar da rayuwarsa, ya sadaukar da rayuwarsa domin fansar wannan addini din ba, to da yanzu babu wanda ya isa ya motsa ya yi motsi da sunan kare addinin musulunci. Domin ko babu komai, duk lokacin da wani ya yi motsi da sunan bawa addinin musulunci kariya, to mutane za su ringa nuna masa ne cewa shin ka kai dan manzan Allah ne? To dan manzan Allah ma ya sallama wa azzalimi, hasha. Kaga ya zama Imam Hussein ya sadaukar da rayuwarsa domin wato fansar wannan addini. Muna fata Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan shahada ta Imam Husaini, ya la'anci duk waɗanda suke da hannu tun daga shiryawa tun farkon farko har zuwa lokacin da abin ya faru a cikin wannan raziya ta wato al'amarin Imam Husaini alaihi salam. Allah ta'ala ya la'ance su, ya mai da kaidin kansu, ya bi sakamakon da ya dace da su don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sun shi kuma Imam Husaini, waɗanda suka yi shahada tare da shi, Allah ta'ala ya jaddada rahamarsa wadda take la tu'addu wa la tusa a kan su don alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka nan shahidanmu, Allah ta'ala ya riskar da su da sayyidu shahada alaihi salam. Sannan ƴan uwanmu waɗanda ba rayuwar haka muna tare da su a wannan duniya, wataƙila ma a wannan muhalli muna gabatar da irin wannan zama, kuma yanzu ga su ba sa nan, muna fatan Allah ta'ala ya haɗa mu da su a cikin ladan nan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sannan kuma da yake ita al'amari na harka ko da yaushe, tunda bisa jagoranci muke tafiya, baya rabuwa da saƙonni waɗanda ake so ya kasance 'yan uwa sun tsayu wajen wato cika irin waɗannan umarnin da saƙonnin suke kunshe da su. Tun farko dai Malam Abdullahi ya yi bayani dangane da jan hankalin 'yan uwa akan muhimmancin zuwa da wuri. Yana da kyau ƙwarai da gaske 'yan uwa mu zo da wuri, saboda ya kasance duk abin da za mu yi ɗin shi a cikin nutsuwa kuma a cikin faragan lokaci. Saboda ko babu komai, wani lokacin za a ga cewa ba lallai ne garin ya ba mu dama irin wacce muka samu a yau. To kaga idan ya zama ba a zo da wuri an fara abin da aka fara da wuri ba, to muna ji muna gani wannan rana an riga an rasa ta. Kuma jadawali ne aka riga aka tsara shi na zamammakin nan tun daga zama na farko har zuwa na ƙarshe. Sadaka idan yan uwa ba mu yi amfani da lokaci ba, to zai zama kenan wato ainihin ba ma, wato ya kasance kenan muna zuwa mu taru ya zama ko mu cikakken amfani da lokaci ba kenan. Saboda dan Allah yan uwa mu amsa kiran wannan kiran na Malam Abdullahi akan cewa dan Allah mu ringa fitowa da wuri. Alal akalla a ce ƙarfe 5 an fara abin da za a fara. Kaga zuwa ƙarfe 5:30 an yi duk abin da za a yi na muƙaddima, sannan kuma sai a shiga jawabi ta da ya zama tun ido na gani ido an sallami yan uwa baki insha Allah. Wannan kenan. Sannan kuma da Allah muna yin kira ga yan uwa a ba da haɗin kai kamar yadda aka ba da al'amarin rumfa ɗin nan a cikin wannan abin na 500 500 wanda ake buƙata daga kowane ɗan uwa da ƴar uwa akan abin da shafi samar da waɗannan tutoci. An fahimta? Saboda gaskiyar magana, tutoci da muna da tutoci sun kai 50 da wani sun kusan 70, amma a hankali a hankali a hankali wallahi duk sun ƙare, duk sun ƙare. Da wani ɗan uwa ne ƙwaya ɗaya na san a lokaci baya ya mana tutocin wajen guda 60, amma wallahi yanzu duk a hankali a hankali sun ƙare. To su da haka tunda muna da yawa, yawa jari ne yan uwa. Idan muka ba da haɗin kai akan wannan tsarin da aka zo da shi, to zai zama tunda alhamdulillah Allah ya hore mana yan uwa matasa jajirtattu wanda suka tsayu akan dukkan wata buƙata da muka sa a gabanmu sai ta biya. To idan muka ba da haɗin kai, mu muka ba da abubuwan, sai dai fa muka ayi. Akwai waɗanda suka wanda ya iya zana rubutun nan ya yanka, sannan akwai yan uwan da za su je su siyo yaduddukan nan a yanka su daidai gwargwadon yadda ake buƙata ya zama abin nan. Ta yadda za ka cewa tuta ɗaya idan za ta kai ₦1,500, to mu ba mamaki ba ta wuce ta tashi a 500 ko 1,000 a gurin mu ba, saboda sauƙin da Allah subhanahu wataala ya ba mu na fasahar da muke da ita a cikin gida din insha Allah. Saboda dan Allah yan uwa ina kirawo mu, ina jawo hankalin mu akan cewa dan Allah mu himmata. Alhamdulillah, abin gwanin ban sha'awa, tun kafin ma a zo nan a gabatar da wannan sanarwa din, na ga yan uwan da already sun riga sun fara bayarwa ma, ciki har da yan uwa mata. Allah ta'ala ya hore mana, ya ba mu abin da za mu bayar din, kuma ya ba mu zuciyar bayarwa don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma daga can zone ɗinmu akwai saƙonni guda biyu. Na farko shine mun sani cewa muna da 'yan uwa masu tarin yawa a kurkukoki daban-daban, musamman a Abuja, wanda suka samu kansu a cikin irin wannan jaraba, wanda akalla ina jin muna da 'yan uwan da yanzu doshi shekara kusan 6 a tsare a kurkuku a Abuja. To akwai abubuwa da ake yi na tallafa musu da ɗan abubuwa na rayuwa haka. To 'yan uwa ne suke ɗan yin karo-karo wajen samar da abin da ake tallafa musu ɗin. To gaskiyar magana, wannan maganar mu dai a nan mun daɗe ma ba a yi ta ba. To amma babu shakka jiya gaskiya Malam Adamu wakilin zone ɗinmu ya kira wani ya ce ana da buƙatar ya kasance kowace da'ira kowanne wata ta samar da kuɗi aƙalla ₦2,000 wanda za a harhaɗa daga matakin zone a aika, domin ko da sabulu da 'yan wannan za su ringa yin wanka da wanki a saya a kai musu insha Allah. Saboda haka yanzu akalla ana buƙatar ɗan wannan zamammakin da za mu ringa yi, to ya kasance mun koda ta hanyar wannan zaga da wani wanda na san su kansu 'yan uwa matasa, sakamakon muzaharar take gabato mu, kuma akwai buƙatu kala kala da cewa a muzaharar ba muzahara ce ta nishaɗi ba, to amma dai ita muzahara ba ta rasa buƙatu Masu nauyi. To za mu yi amfani da wannan zaga hular da ake yi na neman taimako, ya zama an samu abin da za a ɗan samar da wannan 2,000, kuma a samar da abin da za a tallafa wa matasan nan wajen idan muzaharar nan ta zo, duka namu da yake na kuɗi ya kasance an ɗan tallafa musu da wani abu wanda mun san ba ma iya yin abin da ake buƙata baki ɗaya. Wannan kenan. Sannan kuma akwai sanarwa da aka ce akwai wata makaranta da aka buɗe wadda aka ba da dama ga iyalan shahidai aƙalla guda 100. Ban sani ba ko a wannan yankin namu na Kano ne ko ma a ƙasa baki ɗaya, amma dai an ba da dama za a ɗauki iyalan shahidai guda 100, wadda wannan iyalan shahidan komai nasu kyauta ne, da uniform da kuɗin makaranta an yafe musu. To amma an sani cewa tunda makarantar ta kwana ce, akwai abin da ya shafi al'amarin abinci. To wannan ne gaskiya kaga dole ita makarantar na buƙatar tallafi ta fuskacin 'yan uwa, wanda ya kamata mu ma mu shigo da hannun jarinmu mu sanya a ciki. To nan ya sanya aka ce wannan ba zaunanne ba ne, yanzu ne misali da abin ya taso ake buƙatar akalla ledar taliya ƙwaya ɗaya daga kowane ɗan uwa da kuma kowace 'yar uwa. To shi ma za mu yi amfani da wannan lokacin zaman makin da muke yi wajen da ala tattara ita kanta wannan al'amarin taliya. Duk wanda Allah ta'ala sa ya samu sai da ya taho da ita wurin zama mu tara a nan, idan suka taru sai mu sanar da su, sai a zo a karɓa. Fatan mu Allah subhanahu ta'ala ya yi mana jagora a cikin dukkanin abubuwan da muka sanya a gaban mu, ya tallafa mana, ya tausaya mana. Sannan kuma jagoran mu Maulan Musaid Ibrahim Zakzaky hafizahullahu, Allah ta'ala ya ƙara mishi lafiya da kariya ta musamman na alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu kuma Allah ta'ala ya tabbatar da mu a tare da shi. Wannan jamhuriya islamiyya ta Iran wacce ta fitar da al'ummar musulmi da raunana na duniya baki ɗaya daga cikin damuwa, Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafarta, Allah ta'ala ya ƙara tallafa musu. Kuma wannan ba komai ba ne illa ishara zuwa ga riko ga tafarkin Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib alaihi salam. Wannan shine ya ba da wannan izza din da wannan buwaya din, wanda ya zama duniya ta yi mamaki, ta kaɗu ƙwarai da gaske, da duniyar musulunci da duniyar kafirci sun kaɗu ƙwarai da gaske da abin da wato ya faru daga wannan jamhuriyar islamiyya. Ta fuskacin al'ummar musulmi an yi farin ciki ƙwarai da gaske, yadda ya zama al'amarin ya hukunta babu Shi'a babu sunna, gaba ɗaya al'ummar musulmi, in dai ba munafukai ba, an haɗa kan yi wa wa'annan bayan Allah addu'a. Su kuma al'ummar kafirai sun kaɗu ƙwarai da gaske, kuma na san wannan abin zai sa su je su koma su sake shiri. Kuma ita ma jamhuriyar islamiyya ba a banza take ba, ko haka ba, ba zama za ta yi ba. Sadaka muna fata Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafa su dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ƙarfafa musulunci da musulmi a duk inda muke a faɗin duniya dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sadaka zama sai ranar Laraba, wanda da Allah ya zama mun amsa wannan kiran na zuwa da wuri daga ranar Laraba din, insha Allah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.